وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين
Kuna da data ko?
إن ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidan sunna, ka tabbatar da rayuwar mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ka tada mu qiyama Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Watan Ramadan, watan Alkur'ani. Ga mu nan ko za mu yi tafsirin Alkur'ani cikin watan Alkur'ani. Watan Ramadan, in ban kuskure ba, yau yana da kwana daidai 11, ikon Allah. Hijiran manzo Allah na da 1447, miladiya Annabi Isa 2026. Muna cikin watan February, wata na biyu ko wata na biyu kenan ko? Wato yana da kwana daidai 28. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunnah wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Na farko muna roƙon Allah cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka ƙarfafa mu kan ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi, ka sa mu yi wanga karatun, mu yi wanga ibadan don neman yardanka. Sannan abu na biyu, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a bisa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Bayan Allah, babu shakka mun yi karatu har ila yau muna tare da Suratu An-Nahl. Mun yi karatu har muka kai inda Ubangiji Allah ce, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce, "Man amila salihan min dhakarin aw untha." Duk wanda ya aikata aiki nagari. Mun yi bayani aiki nagari shine wanda ya tabbata a aiki nagari da ikhlasi. Sa'annan na biyu ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya saka. In manzo Allah bai saka ba, aikin banza ne. Shi yasa bai zama aiki nagari sai na farko akwai ikhlasi, sannan na biyu kuma ya tabbata ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya saka. Wa huwa mu'min, ya kamata ka tabbatar ka zama musulmi, mu'minun billah, mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zama musulmi wanda yake ba mushriki ba, ba mai tara Allah da wani ba. Sannan Ubangiji Allah zai karɓi wannan aikin nan. Yace, "Wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah ya ce za mu rayar da shi kyakkyawar rayuwa. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi daddadar rayuwa, za mu rayar da shi kyakkyawar rayuwa. Mu muku bayani, yana daga cikin babban abu mai girma sosai na rayuwa, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya baka qana'a, ka yadda da Ubangiji Allah, ga ikhlasi, ga tauhidi, ga komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ga qana'a, kana da content da abin da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya baka, kana isuwa da abin da Ubangiji Allah ya baka na rayuwa, sannan kuma ga yadda da Allah subhanahu wataala, ga yadda da Allah subhanahu wataala. Allah ce, "Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah ya yadda da kai, ya ji daɗin ka. Kai, akwai hadisin da ma manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan Allah ya ji daɗin ka, yana daga cikin kyakkyawar rayuwa. Sai Ubangiji Allah ya ce ma Jibril, "Jibril, wanga bawan Allah, ina son ka gaya da mutanen duniya, ka gaya da mala'iku duka, ni Allah ina son shi." Bayan ai haka, sai Jibril ya yi ilani, a gaya ma al'umman duniya, a gaya da mala'iku gaba ɗaya, Ubangiji Allah na son wanga bawan Allah. Sa'annan a gaya ma al'umman duniya gaba ɗaya, Ubangiji Allah na son wanga bawan Allah. Baka ji shaida jin Allah, baka gani shaida ganin Allah, baka yadda ka ji she abin da Allah ke so. Ma'anar shi kenan, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi.
Mun gane karatun ko? Baka ji sai abin da Ubangiji Allah ke son ka ji. Shi yasa yana daga cikin kaga baka son waƙa, baka son waƙa, to Allah na son ka. Domin bai yiwa a ce waƙa na cikin al'amuran Allah subhanahu wataala. Shi yasa zaka samu ne bai son ya ji waƙa. To kun san Ubangiji Allah masa wannan baiwa. Sannan baka faɗi shaida faɗin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana baka yadda ka yi magana shi abin da Ubangiji Allah ke so. Baka taka wurin da Allah bai so. Baka yin abin da Allah bai so. Kai rayuwanka gaba ɗaya sai abin da Allah ke so. To shi ne sufaye suka ce da Allah ce kuntu sam'ahu wa kuntu basarahu wa kuntu kaza kaza na, bi ma'ana mutum shi zama Allah, Allah ya zama shi. To kaga wannan mummunan fassara ne. Mun gane karatun ko? Domin Allah ya ce abin da ke tabbatar da cewa mummunan fassara ne, in ka je cikin hadisin nan daga gaba, Allah ya ce, shi Allah ya ce in ya tambaye ni sai me? Sai in bashi. To ya Allah kuma zai tambaye Allah? In dai shi da Allah sun zama guda, to ya Allah zai tambaye Allah? Wato daga nan muke ganewa bawan Allah ne, bawan Allah ne. Shi sa zai baka mamaki fa, yanzu haka ka zo kana sauraron Qur'ani, ka zo kana sauraron Qur'ani, don Allah wani ya sa maka igiya ne? Akwai wanda ya sa maka igiya ne? Yanzu haka kuna azumi, akwai wanda ya sa muku igiya? To bayan Allah, soyayyen Allah kenan, Allah ke tabbatar da ku kan wannan rayuwar nan. Yanzu za zo a yi qiyamul layl, wayan suna fama, suna zane, suna kalle kalle, wayan suna wasu abubuwa daban-daban, amma shi kaga kai ka tashi, ka yi alwala, ka taso, an yi sallar isha, ka iya an gama isha da ka tafiyar ka, amma shi ka ba kanka hankuri kuma za ka yi nafilfili. Wannan duka Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sai kaga malam yaro ya tashi, kaga mutum na son karatun Alkur'ani, yana son fama ya za yi karatun Alkur'ani, ya za yi ya zama malami, ya za yi kaza. Duka ba kai ba ne, Allah ne. Ana wa'azi, ka ɗauki kudinka da motanka da lafiyanka, ka je ka zauna ka saurari wa'azi, ba baka ko kwabo, amma kuma ka yi awa dai kana zaune. Wani ma ka yi awa 2, kai wani wa'azin a yi awa 4, mutum na zaune kan duwawu shi bai tashi ba. Saboda Allah, in dai ba Allah ya datar da kai, kai kai wannan. In Allah bai datar da kai, kai kai wannan. Kisa in kuka ga muna yawan ibadu, kana ibada, kana kaza, wani aikin ibada kana yi, ba kowa ba ne, Allah ne. Shi ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. To wannan shine yana daga cikin hayatan tayyiba da maluma suka yi bayanin sa. Ubangiji Allah ya sa mu dace da hayatan tayyiba. An ce hayatan tayyiba yana daga cikin tafsirin hayatan tayyiba shine rayuwa cikin ramin kabari. Ubangiji Allah zai yalwata maka ramin kabari, ya buɗe maka ƙofar gidan aljanna. Kana zaune cikin kabarinka kana kallon gidan aljanna, har iskan ma na bugun ka. Har ma mutum ya ce ya Allah a bani dama, shi Allah ce a'a, sai an tashi alkiyama. Ai shi ma rayuwa ne barzakhiya. Kana wurin nan kana kallo ga abubuwa malam, kana kallo, misali kana zaune kana kallo ga matanka suna jiran ka zo, kana kallon wildanu mukhalladun suna jiran ka zo a sabin ka giya da madara da abin sha gaba ɗaya, ga gadonka, ga gidanka na aljanna. Mutum na nan, wannan jin daɗin ma mutum zai manta ko kwana nawa ma ya cikin ramin kabari. Sai kaga abin na tafiya da sauri, abin na tafiya ne da sauri. Kai sananin jin daɗi har mutum ya ce rabbi aqimi sa'a, ya Allah abin da na ganin ga ka sa ai tashin kiyama. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allahu akbar, Allahu akbar. In Allah ya datar da kai cikin ramin kabari, ko da za a buɗe ramin kabarin a ce maka ka taso ka komo duniya, ga gidanka, ga matanka, ga aikinka, ga arzikinka, ka ce la, Allah bani nan. Wanda yanzu haka yana jin daɗin ramin kabari, wallahi da a gama masa duniya da abin da ke cikin duniya a ce ya dawo, wallahi bai so. In ka ga mutum na faman ya dawo, mushriki ne, kafiri ne, dan iska ne. Mun gane karatun ku? To shine Allah ce, wasu malama suka ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, ai bi ma'ana hayatan barzakhiyya. Akwai wanda suka ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba ita ce gidan aljanna. To amma tafsirin da yafi inganta shine falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, ai bi ma'ana hayatan dunyawiyya, za mu rayar da shi rayuwa na duniya, shine yafi inganta. Ba kusan maluma shi sun wasa ƙwaƙwalwa ƙwarai wurin tabbatar da lalle tafsiri ya samu shiga, amma abin da yafi inganta shine hayatun dunyawi, hayatun dunyawi. Za ka yi rayuwa mai kyau, ba ruwanka da kowa, baka jin kowa. Kai bayan Allah, yana daga cikin hayatan tayyiba ka zama Ahlus sunna wal jama'a, baka tara Allah da wani.
Allahu akbar.
Za a yi maulidi, ba ruwanka da maulidi. Za a yi iya iskanci, ba ruwanka da iskanci. Za a yi fatin aure, ba ruwanka da kai, ba ruwanka. Kai dai bayan Allah, abin da Allah ke so shi kake so kurum, hayatan tayyiba. Amma akwai wanda Allah ke bayanin su sun zo, su suna bin shedan ne, yau su bi shi, gobe su bi shi, sabon sati su bi shi, haka za su tabi shi. Allah kiyam da wannan rayuwa. Zamiya ne, yana ya kama kowa, mu duka Allah ya yafe muna. Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yana daga cikin hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi. Yana daga cikin hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi da Allah zai baka. Shine yau za mu karanta cikin tafsirin mu. Na'am, ba Malam Umar ko ikon Allah. Ya tun shi yau on and off ne. To ba damuwa. Faddal ma'ana. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu saka musu ladansu bayan ku yi wanga duka. Allah sa mu na ciki. Allah ce abin da zan ba ku ya fi ƙarfin aikin da ku kuka yi. Kun san wani ya yi sallah, akwai wanda ke sallah tun cikin dare har gari ya waye. Akwai wanda ya zaka muna bayanin ga ya kai yana umra, ya cire kuɗin shi, za shi ya biya kuɗin plane, in ya sauka ga kuɗin mota, in ya sauka ya haya hotel, ya ci abinci, ya shiga haram, ya yi ibada, ya fito, ya kuma hau jirgi, ya zo Makka, ya yi ibada, ya fito. In ka tambaye shi wanga duka nawa da aka samu, ba wani kuɗin da za a bashi, yana neman lada zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
To shi Allah ya ce, kaga wanda kai ga wanda ni zan baka ya fi ƙarfin wanda kai ka bani. Bi ahsani alladhi kanu ya'malun, shine gidan aljanna, hurul ini, rayuwan ban kai Allah na Allah kai da fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wato duk wani abin da kake gani da daɗin duniya ga, wallahi aljanna ya fi ƙarfin shi. Gida ne, mota ne, wani abinci ne, wani garden ne, wani abu mai ban sha'awa, na aljanna ya fi ƙarfin shi. Ba aunawa ma balle har aljanna ya fi shi. Mun gane karatun? Shi yasa Allah ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. To daga cikin hayatan tayyiban nan yau za mu ga wani abu ne ke tattare da hayatan tayyiba. Na'am, bayin Allah. Na'am, Sheikh, na'am, Taqiyuddin, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
بارك الله فيك، أحسن الله إليك. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فإذا قرأت القرآن.
Kaga da Allah ce, man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Shi ce wa idza qara'ta alquran. Allahu akbar. Me munasaban nan? Me munasaban? Na ga muku ya kamata in wannan ya zo, wanda zai biyo baya a samu munasaba. Allah ya ce na bar rayuwanka yayi kyau, in bar ka yi rayuwa mai kyau. Kai, bayin Allah, hayatan tayyiba, lafiya. Yasa ku duka ku roki Allah lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya. To, da Allah ya ce hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Insha Allah ce da manzo Allah, wa idza qara'ta alquran. To maluma suka ce abin da muke ganewa daga nan ga yana daga cikin hayatan tayyiba, Allah ya maka baiwan karanta Qur'ani. Yana daga cikin hayatan tayyiba. Don in kaga Allah ce wa idza qara'ta alquran, fa idza qara'ta alquran, fa idza qara'ta alquran, fa idza qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. An ce fa idza qara'ta alqur'ana, bi ma'ana idza aradta qira'ata alquran. Zan tambaye ku, wanda bai iya ba ya iya karanta? Wanda bai iya ba ya iya karanta?
Bi ma'ana Allah na magana da wanda ya mai baiwan karatun Qur'ani kenan. Tunda ya ce maka fa idza qara'ta al-Qur'an, ma'ana na riga na maka baiwan karatun Qur'ani. Shi yasa in da ka karanta Qur'ani, ga abin da ni Allah nake so wurinka. Shi yasa yana daga cikin ayatan tayyiba, Allahu akbar. Ubangiji Allah ya azurta ka makarancin Qur'ani, ka iya karatun Qur'ani. Abin da kuma yake zama, ni na iya ce ba ayatan tayyiba da ya kai karatun Qur'ani. Kun san dalili kuwa? Saboda Qur'anin nan maganan Allah ne, ba maganan Allah tun farkon duniya har ƙarshen duniya. Ko gwada mana akwai ni'imar da ya kai karatun Qur'ani? Akwai ni'imar da ya kai maganar Allah? Domin Qur'ani da kuke gani ga maganar Allah ne. Shi Allah ya zabe ka ya baka, to lalle Ubangiji Allah subhanahu wataala ya daraja ka, ya mutunta ka. Ke sa kake tunani wani na da digiri cikin law, wani na da digiri cikin biology, wani na da digiri cikin medicine, kai ka haddace Qur'ani, shi kana gani yana sama da kai. Wallahi kana sama da shi. Ba wani mai daraja da ya kai makarancin Qur'ani, ba wani mai daraja da ya kai mahaddacin Qur'ani, wanda ya haddace kalamullah. Wa in ahadun min al-mushrikin istajarak فأجره حتى يسمع كلام الله. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. To shi malama suka ce, inna min al-a'mal as-salihah, inna min al-a'mal as-salihah, yana daga cikin ayyuka na ƙwarai da dadan rayuwa, Ubangiji Allah ya maka baiwan Qur'ani. Shi san kana zaune nan ga misali bayan Allah, ko da baka haddace ba, amma ko ina ka buɗe ka iya kai karatu, to Allah ya maka baiwa. Musamman kuma a wayi gari ga kanan kana hadda, za a yi sallan ga kaga alaramma ya zo ya kabbara, Allahu akbar, shi haka mala da ya yi Fatiha, karatu kenan, abin na cikin kai. Ka san babban baiwa ne ko ba babban baiwa ba? To shi sa Allahu akbar, ya kamata kowa ya iya karatun Qur'ani, kowa ya karatun Qur'ani. Sai Allah ya gwada mana ladubban karatun Qur'ani, yana daga cikin babban salihin aiki wurin karatun Qur'ani. Na'am, Sheikh Musa.
فاستعذ بالله.
Fasta'iz billah, fasta'iz billah, ka nemi sarin Ubangiji Allah. Allah ce zaka karanta Qur'ani, kwantar da hankalinka kan ka fara. Bayan na sanar da kai ka iya karatun Qur'ani, in zaka fara, fasta'iz billah, ka nemi sarin Allah subhanahu wa ta'ala, ka ce a'udhu billah, ko kuma ka ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah lafiya, saboda shedan da kake ganin ga ba abin da yake damunsa, ba wanda yake hasada duniya kamar dan adam. Yana damun shi domin kaga alladhi yaqra'u al-Qur'an fa ka'annahu jalisullah. Mai karanta Qur'ani kamar wanda gashi nan ga Allah, bayan Allah, ko kuma a ce yana tare da Allah ne. Da ka fara karatun Qur'ani, kai da Allah ke magana. To shedan na hasadan wannan. Hasadan ga duka da kuka ga shedan yayi, damuwan da ya kai shedan har zai shiga wuta, don Ubangiji Allah ya daraja dan Adam, ya kawo annabi Adam ya kusanta da shi fiye da shedan. Kisa in zaka karanta Qur'ani, ba wanda shedan ke neman ya durmuyar da shi kamar wanda ke neman karatun Qur'ani. Alarammomi da masu karanta Qur'ani, in ku lura, kana iya zaka fara shi kaga wani kasala na zuwa ko shi na maka kaman kai ko ka kai ko, to shi hasadan shedan ne. Daga ka bari ka yi abin ma wahala, me zaka samu ciki karatu, shi ga yana zuwa maka. Insha Allah ce fa idza qara'ta al-Qur'an, duk sanda kake neman ka karanta Qur'ani, akwai wanda suka ce fa idza qara'ta al-Qur'an ai ba'dama qara'ta al-Qur'an, in ka karanta ka kare sannan ka nemi sari. A'a, fa idza qara'ta al-Qur'an mana idza aradta qira'ata al-Qur'an. Allah ce idza qumtum ila salati, shi ce be faghsilu, abi mana idza aradtum al-qiyama ila salati, me za ku yi? Faghsilu. Shi sa fa idza qara'ta wa idza qultum fa'dilu, wannan duka ma'anan abin ga wa idza qultum da Allah ce wa idza qultum fa'dilu, to ma'anan shi ne ai fa'dilu ba'da ma qultum, fa'dilu ba'da ma qultum, ko kuma qulu ba'da zalika i'dilu. A'a, ana sa in za ka yi magana, me ka sa cikin kanka, ka fara da me? Adalci. Shi sa fa idza qara'ta al-Qur'an, ai bi ma'ana idza aradta qira'ata al-Qur'an, me za ka fara da shi? Allah ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allahu akbar. Allah ce fasta'iz billah, ka nemi tsari billahi a gun Ubangiji Allah. Ka nemi tsarin Allah, ka nemi tsari, ka ce ya Allah zan karanta Qur'ani, Shaidan na iya zuwa ya durmiyar da ni, shaidan na iya zuwa ya rudar da ni, shaidan na iya zuwa ya min dabara. Shi yasa ya Allah ka shiga tsakanin ni da shi sannan fara karatu. Min ash-shaytan, sai Allah ce ar-rajim, korarre. Korarre me? Korarre daga ina? Korarre daga rahman Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi min ash-shaytan ar-rajim. Kaka malumma duka sun dace kan cewa shi al-isti'aza nan ga da Ubangiji Allah ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In zaka fara karatu ka ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Ya hukuncin sa? Wajibi ne ko mustahabbi ne? Maluma suka ce mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Mun gane ko? Ko ka manta ba laifi. In ka manta wani abu zai faru ba. In ka karanta akwai lada. In baka tuna ka karanta ba, babu zunubi da za a rubuta maka. Fa idza qara'ta alquran, sai Allah ce me? Fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ka nemi sarin Ubangiji Allah subhanahu wataala, ka ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. In kai haka zaka ka samu nasuwa, kana samun tadabburi, kana samun shauƙin Qur'ani, kana jin daɗin karatu, kana tafiya sai ka ga al'amura suna tafiya maka daidai. Cikin al'amura gaba ɗaya, in za ka yi wani ibada kaga abin zai rudar da kai, kaga za ka shiga cikin wani rudu, kaga kana rikicewa, kaga abin na damun ka, kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kace a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Na'am.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا.
Ubangiji Allah ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi sari Ubangiji Allah subhanahu wataala minash shaitanir rajim, daga wannan shaidanin nan wanda yake korarre ne. Ubangiji Allah ya kore shi. Yaushe Allah ya kore shi? Yaushe Allah ya kore shaidan? Fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ai kusan Ubangiji Allah ya ce yayi sujada. Da Allah ya ce yayi sujada, shi ya ce ba zai sujada ba. Dalili ko ya ce ana khairun min, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Shi Ubangiji Allah ya ce a saboda wannan ka kiya, sai ce fakhruj minha fa innaka rajim, fakhruj minha fa innaka rajim. Ubangiji Allah ya ce ka fita, ka fita daga rahamana, ka fita daga inda na sa kanna, ka fita daga cikin matsayin da ni Ubangiji Allah na dora ka, fa innaka rajim, na kore ka kenan, baka samun rahama na, ranar tashi alkiyama wutan jahannama dan saka. Shi yasa daga nan ne shi ka ji ana cewa a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytan ar-rajim. Don Allah ya ce masa fakhruj minha fa innaka rajim. Nan kuma Allah da kansa ya ce fasta'iz billahi min ash-shaytan ar-rajim. Sai Allah ce fasta'iz billah, ka nemi tsarin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala min ash-shaytan ar-rajim, daga wannan shaidan ar-rajim, korarre, jefaffe daga barin wato rahman Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ya ce dalilin yasa nake son kai haka shine
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا.
Waɗanda suka yi imani da Allah, suka dogara ga Allah, sun yadda da Allah, domin bai yiwa ka nemi sarin Allah sai ka yadda da Allah. Da Allah kana koma zuwa ga Allah baka yadda da Allah ba. Duk wanda kaga yana koma zuwa ga Allah, ya yadda da Allah ne. In kaga mutum na komawa zuwa ga mutum da shi yana neman wani abu ya je police, wani abu yana neman wani abu ya je kotu, yana neman wani abu ya je ruwa ne, ko kuma ana iya a zo wurinka, ya yadda da kai ne, ko ba ka ba? To wanda ke komawa zuwa ga Allah ya yadda da Allah. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce innahu, abin da nake son ku gane ne, innahu, kun ga shi shaidan nan, laysa lahu sultan, bai da iko, bai da ƙarfi, bai da dabara, alal ladina amanu, akan waɗanda suka yi imani da Allah. In ka riga ka nemi tsari na, har ni Ubangiji Allah na shigo cikin rayuwanka, ko ni Allah na baka tsari, to shaidan bai iyawa. Innahu laysa lahu sultan, shi shaidan laysa lahu sultan, bai da galaba, bai da tamarrudi, bai da iko akan waɗanda yake Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su iko, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya tsare su. Idan Ubangiji Allah ya tsare ka, shaidan bai iyawa. Tafsirun min at-tafasir, wa tafsir yaqul, Imam ath-Thawri yayi wani tafsiri mai ban sha'awa kan innahu laysa lahu sultan. Imam ath-Thawri cikin tafsiri Ibn Kathir, wanda ke Ibn Kathir ya nakalo wuri Imam Thauri, ya ce da Allah ya ce innahu laysa lahu sultan, ya ce kaga shi shaidan laysa lahu sultan, ay laysa lahu alaihim sultan, bai da iko kan bayin Allah.
Bai da iko kan bayin Allah an yuqi'ahum fi dhanbin thumma la yatubun. Bai da iko kan bayin Allah ya dora su kan zunubi har ya hana su me? Har ya hana su tuba. Bi ma'ana, abin da nake son ku gane ne, ko da ma su yi laifin, bai iya hana su neman tuba. Laisa lahu sultan, bai da iko kansu. Wani lokaci ne, wato bayan su yi laifi, bai da iko hana su tuba. In kaga ka yi laifi baka neman tuba, shaidan ya rinjaye ka. Innahu laysa lahu sultan. Sai sa in kaga, misali zan baku mai girma, mutum ne ya je ya zina, ya samu yariya ya kwana da ita. Da ya kare, she ya ji damuwa. Da ya ji damuwa, she je alwala. Da ya alwala, she ya nafila biyu, ya ce, "Ya Allah, ina kunyanka, yanzu kaga laifin da na yi. Ya Allah, gani nan ina tuba, shaidan ne. Duk abin da na yi ga shaidan ne, ya Allah, na tuba gare ka." To kai Allah ke cewa innahu laysa lahu sultan. Shaidan bai da iko kanka. Shaidan na da iko kan wa? Shaidan na da iko kan wanda in yayi ya kare shi ce, "To, ni abin ma na yi na kare, yanzu jiya ma na roki tuba, na je na ce ma Allah ya yafe ni, yau kuma ce Allah ya yafe ni, gobe kuma ce Allah ya yafe ni. Ai abin kamar ya zama wani reni ma kenan, ni ban neman tuba." To innama sultanu ala alladhina yatawallawna. Ka zama bawan shaidan ki. Duk sanda kai laifi ka ce, "Ya Allah yafe mini." Duk sanda kai laifi ka daga hannu ka ce, "Allah yafe min." To wallahi ka gane, kai Allah ke cewa innahu laysa lahu sultan, laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Kun san abin da ya burge ni cikin ayata? Wato kai laifi har ka roki Allah, Allah na ce maka, ai da in kai laifi, laifi ne ko ba laifi ba ne? Ka zama bawan shaidan ko baka zama ba? Ka zama mabiyin shaidan. Allah ce in ka roki gafara ba wani laifi, ya kare, kuma shaidan bai da iko kanka. Sai sa in ji Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ahmad ko Al-Harran. Duba, Ibn Taymiyyah ya ce, duk wanda ya yi laifi, duk wanda ya yi zunubi, duk wanda ya tara Allah da wani, duk wanda ya yi shirka, duk wanda ya yi zina, duk wanda ya yi wani mugun aiki, nan da nan da ka tuna, kai, me na yin ga, Allah na son ka. Wai duba, da mujarrad ka ce ma kanka, kai, ya aka yi na samu kaina wurin wanga bigiran, ba kowa ya tunasar da kai ba, Allah ya tunasar da kai. Tunasar da kai nan na nuna Allah na son ka. Amma kaga kana laifi, kana zunubai, baka tunawa kai istighfari, billahi alazim Allah bai son ka. Baka cikin masoyin Allah. Don bari ga muku, duba, ko so nawa kai laifi, ko so miliyon kai laifi, ko so biliyon kai laifi, kai duba, ba ina buɗe maka ƙofa ba ne, Allah kiyaye. Amma don ka gane abin ga yanda al'amarin yake, ko da za ka yi zina so 30 rana guda, ka roki gafara so 30 rana guda, Allah ya yafe maka. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يا عبادي الذين أسرفوا, ka gaya ma bayina الذين أسرفوا. يا سبحان الله، يا لها من عبارة. Allah ce, bai ce a gaya ma bayina الذين أذنبوا ba. Allah bai ce a gaya ma bayi waɗanda suka yi laifi ba, ya ce a gaya ma bayi الذين أسرفوا, bi ma'ana تجاوزوا الحد في الذنوب والمعاصي. Wanda ba zallan laifi ba fa, ba zallan zunubai ba fa, su yi barna ne. Ba misali, ya yi zina, ya sha giya, ya yi caca, ya hada, ya kuma ya hada, ya kuma ya hada, ya kuma ya hada. Allah ce a gaya ma wannan da ni Allah ina gaya maka, لا تقنطوا من رحمة الله. In ka tuba, kaka yanke game da rahman Allah, ya yafe maka. لا تقنطوا من رحمة الله. Dalilin da Allah ya ce الذين أسرفوا, duba, Wahshi, shi kadai ga kafir, shi kadai kafuri, mushriki, ya tara Allah da wani. Na biyu, ya saba da Annabi Muhammad. Na uku, za a zo yaki, ya shiga cikin yaƙin nan, ya kashe Hamza, sa'an nan kuma ya sha giya, ya yi zina. Shi kadai ga shirka, mushriki. Na biyu, Suka rena manzon Allah. Na uku, yaki, bai kashe kowa ba, Hamza. Sannan ga zina, ga shan giya. Don Allah, ƙarshe kenan ko ba ƙarshe ba? Shi sa da aka ce mu Wahshi, Ubangiji Allah ce, إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يتوب الله عليهم. Yace, ai, تاب وآمن وعمل صالحا. Yace, to yanzu na yi taba kuma ban yi عمل صالحا kenan. Bi ma'ana, ai, إلا من تاب وآمن ba wani ba nan. Shi ce وعمل صالحا, ko kuma akwai وعمل عملا صالحا. Sai ce to yanzu bai. Yace still, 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 in na tuba, na yi imani, na tuba, ban samu na yi aiki ba, ya za yi? Insha Allah ya ce da Jibrilu, koma ka gaya da manzon Allah a sabuwar aya a aika ma Wahshi. Allahu akbar. Wanda mu da mu ne yanzu muna ganin mugu ne, ɗan iska ne, amma Allah na aika masa aya, ya ji ayan ya impress shi, ya zo ya tuba, Allah ya yafe mai.
Allahu Akbar.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Kai, wallahi Qur'ani ga fasaha ga balaga. Bai ce إنه يغفر الذنوب جميعا ba, she kuma komo da cewa إن الله ko يغفر الذنوب جميعا. Inna Allah, lalle Allah, wallahi kaga Allah, yaghfiru dhunuba jami'a, babu wani laifin da Allah bai yafewa. Ina muku bayanin gafa, yanzu haka Allah ya yafe mu Wahshi, duk da cewa ga shirka, Allah ya yafe shirkan, ya yafe saba da manzon Allah, ya yafe yaƙin da ya kashe na Hamza, ya yafe zinan, ya yafe shan giyan, sannan ya ce mu Wahshi kuma a gaya musu 'yan gidan aljanna ne. Auna kai mai kai ka kashe Hamza. Kai ka kashe Hamza. Wani laifi laifi da kake yi na ana ka tuba kuma kana cewa wallahi laifin ya yawa. Wani laifi ya yawa. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Kaka bar laifi ya baka tsoro. Duba, ko ya kai iya shege ko maka tuba. Duba, kana sujada, kana ji cikin zuciyanka ma, duba, kana ji cikin zuciyanka kayi nadama tun baka ce yafi, Allah yafe ni ba. Nadama kurin yafiya ne. To shine nan Imam Sufyan الثوري ya ce, ليس له عليهم سلطان أن يوقعهم في ذنب ثم لا يتوبون به. Bi ma'ana, ba wai ba su shiga cikin zunuban ba, bai da ikon da zai sa su cikin zunuban da ba su neman gafara. Bi ma'ana, wanda ke shiga cikin zunubin da yake neman gafara, shaidan bai da iko kansa, shaidan bai da galaba kansa. Ya Allah, muna wallahi ba ni'ima da ya kai ni'ima musulunci. Ba ni'ima da ya kai ni'ima bautan Allah ko ni'iman ka gane sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina
amanu.
Amanu. Bai da iko sam, shi bai da iko, bai da iko. In ka riga kai imani da Allah, ka koma zuwa ga Allah. Domin yanzu haka wani na zaune nan ya ce, "Eh, ai da su da sun ga shaidan ya bi, na yi wani laifi ko kuma na san shaidan ne, ko ba ka ba? Eh, ka tuba ko ka tuba ba?" To shaidan bai da iko kanka. Domin mu duka yanzu haka ka tashi ya saka wani abu ko ne? Ko bai saka? Ka iya kai wani shaidanci ko ba ka yi? Amma da zarin kana tunawa ka roki gafara, nashi ya kare. Domin ya ce, ya yi alkawari, ya ce, "Ya Allah, kaga wa'annan, kaga wa'annan Annabi Adam da 'ya'yansa wanda ka ɗaukaka su kaina, to na kama bari suna saba maka kenan." Ai ya gaya ma Allah, ina jin kamar cikin suratul Isra kenan. Nan ma ya ce, "Wala udhil nisa." Ka tuna min na Isra, dan zo, na zo na Isra, na tuna na Nisa. Kai kuma ka tuna min na Isra. ولأضلنهم ولأمنينهم ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. Shi aikin da ya yi alkawari zai kenan. Hadda wallahi kuma.
Isra kuma ya ce ma Ubangiji Allah, ba na ce ka tuna ba. Gabanin wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika, domin ya riga ya ga yayi ma Allah wata magana gabanin wastafziz man istata'ta. Na faɗi ko azumi ne? Akwai idi yayi ma Allah subhanahu wataala alkawari, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ƙarshen Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce, qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Shaidan fa, kaji girman kai. Yace karramta alayya, maimakon ya ce Allah atub, Allah inni tubtu ilayk, ya rabbi inni tubtu ilayk, ya ce la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila ila yawm al-qiyamah. Yayi wannan. Insha Allah ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Sai ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Inna ibadi, Allah ce kaga bayina wanda kaga zaka iya, in kaga zai keep fit, ya ce te da wannan. In kaga yan party, domin in kaga an taru za a yi party, wallahi shaidan ya sa su aiki. Party aure, duk wanda kaga suna wurin nan aikin shaidan suke. Dan Allah ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Sai san suka taru nan awa ɗayan nan su da shaidan ke aiki har a kare. Ko mafi yawansu ban sani ban ko suka kare suna tuba. Domin wasu sun doki party nan kamar sunna ne, ba su tuba. Wallahi dai wani zaka ba san party laifi ba ne, a gamu da mata aiki da rawan nan. In sun kare ba su tuba. Ya kai wani ma ya kare shi ce wanda yayi daɗi, Allah gwada muna na wai hajiya wance kuma. A'udhu billahi. Da bi laifi an son kai in ka kare kai ne. Yanzu to Allah ya yafe muna duka baki ɗaya, Allah ya yafe muna baki ɗaya. Yana da sauƙi kan da masu tara Allah da wani ko? Yana da sauƙi kan masu tara Allah da wani. Allah ya sa mu gane. To shine nan yake cewa da ya ce ma Ubangiji Allah subhanahu wataala la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. To akwai hadisi ne tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shaidan yayi ma Allah alkawari, ya ce ya Rab, ya Allah, kuma ya ce Ubangiji na, kaga Annabi Adam da sauran al'umma na kama sa su cikin miyagun aiki kenan, ba laifin da zan bari ba zan sa su ba, na auka su cikin miyagun aiki. Shi yasa shaidan ya zuga Fir'auna, har Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la. Yayi alkawari, ya ga ma Allah abin da zai. Shaidan mugu ne, ba ƙaramin dan iska ba ne, la'natullahi alaihi. Amin. Ya bar Namurudu ya mai da kanshi Allah. Ya sa wa Fir'auna mugun aiki cikin zuciyar Fir'auna, har Fir'auna na iya kama yara yana yankawa yana soya wa'ansu. Da sai Ubangiji Allah ya ce ma shaidan, kaga mugun aikin da kace za ka bar su ta yi? Shaidan ya ce eh. Allah ya ce in suka yi suka kare, in suka komo suka roki gafara, ni ma na yafe.
Allahu Akbar.
Na yafe. Shi sarba ko ya kai laifi, hajiya ko ya kika yi laifi, Alhaji ko ya kai laifi, malam ko ya kai laifi, don Allah tuna ka roki Allah gafara. Rokan gafara akwai girma, akwai ɗaukaka, akwai rahman Allah ciki, akwai biyan buƙata ciki, akwai rufe asiri ciki, akwai samun lafiya ciki, akwai albarka, akwai ni'ima, ƙarshe akwai shiga gidan aljanna. Kisa laifi an yi, amma ta rokan Ubangiji Allah gafara. Shi ce innahu laysa lahu sultanun illa ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkal. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Waɗanda suka yi imani da Allah, suka dogara ga Allah, suna dogara zuwa ga Allah, shaidan bai da iko kansu. Da abin da sa ne wanga bayani, don wani ya ga kamar yanzu ma na samu kaina cikin laifi, na samu kaina cikin laifi. In kana tuba ba da kai ake ba, in kana nadama ba da kai ake ba. Ana bayani ne da waɗanda za su ce kai mu dai inda muka kan ga ya kare. Wani ma bayani nake ji, ban dai san gaskiyar magana ba, wai haka muka ji. Wai an je aikin haji za a je jifan shedan. An je aikin haji za a je jifan shedan. Sai aka ce ma wani senator ko minister ne. Aka ce to minister za a je jifan shedan. Ya ce a, ya ce mi, ai ni ban zuwa. Aka ce lafiya? Ya ce ogan mu kenan. Ya zan je jefi oga?
Ce in je jefi mai gidanmu. Ya ce mu mugaye ne, mu Najeriya mu mugaye ne, kuma oga ke ga, kuma shan zon na jifa shi, ai na yi munafunci. Baba Ibrahim. Ka san wanda ya kare na shi ko? Wannan ya kai muntaha kenan. Ya ce, wace sa cikin magana da na jifa, bai je jifan shaidan ba. Lafiya, wasu da ya jifi shi oga kenan. Mu da shi da abokinmu ne, duk abin da muke shi ke samu. Shi ya kwantar tara dusu wannan jifa oga. Kai da na yi komai amma ban jifan shaidan. To kaga wannan su ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwal. Amma wallahi ko me kai, kai fati yau ka komo ka roki Allah gafara, ka je ka roki Allah gafara, ka yi zina ka roki Allah gafara, ka sha giya ka roki Allah gafara, baka cikin waɗanda shaidan ke da iko a kansu. Kuma ba ina baka dama ba ne ka yi. Allah da kanshi ya ce in kai ka zo ya yafe maka. Kai duba, akwai hadisin da Annabi Musa, kun san shi Annabi Musa man of reality ne. Shi ce Allah, bawanka ya je yi laifi, she ko ya ce ya Rab, ya za yi? Allah ce na ce labbaika, na ansa kiran, yafe mai. She Musa ya ce to na ji na farko, na biyu she je ya yi kuma ya kuma komo. Ya Allah, me zaka ce mai? She Ubangiji Allah ya ce ma Annabi Musa, na ansa kiransa, in ce labbaika, na ansa kiran bawa na kwan yafe mai. Sai ce ya Allah, sai kuma sake zuwa ya sabo na uku, she kuma dawo. Ya Allah, yanzu fa? Allah ce na yafe mai, na kuma ansa mai kira, na yafe masa. She ya ce Allah, in ya je na huɗu fa, in ya dawo? Allah ce ya Musa, isma, Musa, ji kunni, buɗe kunni ka kaji. Cikon na hudun na ce mai labbaika, labbaika, labbaika.
Allahu Akbar.
Labbaika. Ai ba da gwanintan ka ba ne. Ba wani gwaninta gaban Allah. Rahama Allah zai kai mu gidan aljanna. In ba ka ba, wallahi laifin mutum guda ya kai halaka da duniya, in dai Allah bai yafe ba. Shi yasa Allah ka yafe muna, Allah ka yi jin kanmu. Amma kaga je ka ce to na yi, kai a yafe maka. Akwai ran da za ka yi baka karewa. Mun gane. Akwai ran da za ka yi baka samu kai ne ka kare. Shi yasa Ubangiji Allah ka yafe muna zunubanmu. Yanzu aka kun gara wata azumin ga Allah ya shar'anta shi ne don ya muna gafara. Yanzu aka kuna cikin kishirun ga kanku kare an yafe muku. Da mun gama mun je mu yi sallah kan mu burwa sai masallaci an yafe muna. Akwai addu'a ma an kai kare sallah da kai Ayatul Kursi ko? Allah ya ce a gaya maka abin da ke tsakanin kai da aljanna shi ne mutuwa. In ka kare kai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku ko? Bayan ka kare na ka yi asuran shi subhanallah, subhanallah 33, ka yi alhamdulillah, alhamdulillah 33, ka yi Allahu akbar, Allahu akbar 30 da nawa? Uku. Sannan ka kara la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka gama, in ji manzo Allah ya ce a gaya maka ko da zunubanka sun kai yawan kumfan teku kana wanga an yafe. Amma wanda ya kare sallah na shi bai yi. Ko da ka tashi ita yi. Wato hanyoyin da Allah ya buɗe muna na neman gafara don wa? Don Allah ne, don mu da kanmu. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا، ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. ليس له سلطان، ليس له تسلط واستيلاء واستحواذ بالقهر والغلبة. Bi ma'ana ka shiga har ya hana ka tuba. A'a, a'a, duk wanda ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim yana neman tsarin Allah, ya imani da Allah, shaitan bai da wannan. Ala nufusil ladina amanu billah haqqal iman wal ladina hum alayhi wahdahu yatawakkaluna wa ya'tamiduna la ghayra. Allah sa mu gane, Allah ka tabbatar da mu. Kamar yanzu wani ya tambaya, Allahu akbar, to kan wa yake da galaba? Kan wa yake da iko? Ai ku yi wannan tambaya. Tun da an ce bai da iko kan wani, to kan wa yake da iko? Mu gane don mu gudu wurin. Shi yasa yanzu an gwada maka wanda bai da iko kansu, an gwada maka wanda bai da galaba kansu, an gwada maka wanda bai da ƙarfi kansu, an gwada maka wanda bai iya musu waswasi. To yanzu za a maka bayanin waɗanda kuma yake musu waswasi. Wa zai wannan bayanin nan? Allah. Malam Musa, ja mu je.
إنما سلطانه على الذين يتولونه.
Ubangiji Allah ce innama, abin sani ne, sultanuhu bi ma'ana galabansa, iyawansa, ikonsa, na'am.
على الذين يتولونه.
على الذين يتولونه, yana kan waɗanda yake yatawallawnahu, bi ma'ana yataqarrabuna minhu. Yatawallawnahu, yataqarrabuna minhu wa yaj'alunahu waliya. Shaidan yana da galaba ne kan waɗanda suke jibintan al'amarin shaidan, wanda suka doki rayuwarsu suka ba shaidan. Bi ma'ana, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya nuna maka ga aikin alheri, ya nuna maka ga aikin bata, she ka zabi aikin bata, ka zabi shaidan kenan. Kamar misali zan muku don ku gane ma'ana ayan, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna. Ba an ce in an yi a roki gafara ba. Yanzu haka wani na zaune ya ce, kaga bayanin da Anas ke yin ga, wato Anas na son ya gwada cewa kama in kai ka zo an roki gafara, in ka roki gafara an yafe maka, in ka je ka zo ka roki gafara an yafe maka. Ya ce ko so miliyon, kai wani irin magana ke ga, ni ne ban iyawa. To yatawallawnahu kenan. Ya me kenan? Yatawallawnahu, ya koma wurin shaidan kenan. Domin the moment ka bar roƙon gafaran nan, zunubin na na koma shi na yana tarewa ko bai tarewa? Yanzu ka zama bawan shaidan ko baka zama ba? Ka zama. Amma ka riga ka gaya ma kanka ko me dai na roki Allah gafara. Ya Allah, ya Allah, Allah ga laifin ga Allah, Allah yanzu na yi zina, ya Allah yanzu na sha giya. Domin akwai masu shan giya. Shekaran jiya na ga wani ana tambayin shi, wai yana dai shi yana shan giya, yana zuwa ya sha gugura. Musulmi. Kai, wato kan Facebook ga ya bar yanzu. Kai, wallahi maluma ya kamata su ta duba abubuwa. Facebook na tona asiri o. Da da ba Facebook ga muna, yana muna kaman kowa saf saf ne. Ka ji wani o, musulmi ba, yake gaya ma wani dan wanshi musulmi, da wani ya ce yana shan giya, wani ya ce kai, musulmi bai shan giya, ya ce haba, haba. Shi yasa anya ma baka yi, baka sha ko kadan. Ya kamata kana yi kana sha ko kadan. Wai musulmi yanzu yana tambaya, wai ya kamata ai ana sha kadan kai. Wai sam sam ba sha. Musulmi ke tambaya, wai sam sam ba shan giya. La ilaha illallah. Musulmi ke tambaya, wai wato sam sam ba shan giya. Musulmi yau yanzu yau yake tambaya, 2006 ga yake tambaya, ala sam sam ba shan giya. Wato before yanzu nan. Muna unguwanmu na South ga. To, mafi yawa akwai wasu suna tare da arna, akwai wanda suka shiga cikin arna, suna rayuwar arna. Mun gane? Aha. To, she ina jin Asanti ne suka yi baki, to she za ba sha, ana ba musu, ana mika da musulmai giya. She wani musulmi ya ce, "A, mu ba mu shan giya." Ya ce, "A, mu mun musa, ba ku shan giya?" Ya ce, "Mu ba mu sha." A, ga shi ya ce, "Ba mu sha." Shi ya ce, "A." To akwai abokinsu musulmi wanda ke cikinsu. Sai suka ce, "A, Yakubu da ya nuna hawo. Yakubu ya nuna. Kuma, wato yanzu Yakubu, kaga yi kamar ba ka sha. Eh, haka ne. Akwai wuri da nake zuwa ina wani biyan buƙata na wurin, akwai wani ban son kira wurin, kai mai shiga ko da shi nake, ko kuma in ya ji ya ce da shi nake. Mun gane. To muna zuwa hakan ga to lokacin sallah ya kai she mu yi alwala za mu yi sallah. Mun gane. To ran da za mu yi sallah, she akwai wani wurin shi ma musulmi ne. She shi ma zai alwalan ya yi sallah. Shi a sallah suka ce, "Ah, sau ya nuna, ya nuna wa wu frinya." Suka ce, "A kai mu da kai muke nan, ka ƙyale su su yi sallah, kai baka sallah, mu da kai ne." To su, shi yasa ake ce musu, ba ku ji ana ce ma Santi Tonawa ba. Ai daga cikin sunan su Tonawa ko? Tonawa. Ba ku taɓa jin sunan su Tonawa ba. Wasu sun tona. Ko da kai sun dabda fasiri. Yanzu yanzu ya ce, "A, mini sai mini wa ɗaya." Shi san kai asiri da Santi ba asiri ba ne. Ta Allah sa mu gane. Innahu laysa yataqarrabunahu, wa'anda suke kusanta da shaidan, wanda suke jibintan shaidan, wa'anda suka akwai wa'anda ma suke ganin cewa kai, a bar mutane su yi abin da za su yi. Kai, bari in ga muku, yana daga cikin wanda suke jibintan shaidan, irin wannan mutum zai mugun aiki, sha ce ɓoye mana, shi ce kai, ni ban ɓoye ma Allah ba, yanzu zan ɓoye ma dan adam. To innama sultanu ala alladhina yatawallawna. Akwai wanda kace mai bari, shi ce ban ɓoye ma Allah ba, dan adam zan ɓoye ma. Irin kama ayi a zo ana magana, ana ya sunan shi, ana bayani a jawo hankulan mutane, sai ka ji kai, don Allah a bar mu, don Allah a bar mu, addinin ma a haka Allah ya ce ai wannan duka innama sultanu ala alladhina yatawallawna. Yatawallawna. In kaga kayi laifi, shi ana maka bayanin laifin, shi yana damunka. Ko Wani zunubi da kake yi, ana bayanin zunubin bai maka daɗi, baka so a yi. In ai ma kana ganin da kai ake, kana daga ciki innama sultanu ala alladhina yatawallawna. Amma kaga ana bayanin laifin da yana damun ka, kana roƙon Allah, wai Allah yafe min, Allah ka yafe min. To kana cikin innahu laysa lahu sultanun ala alladhina, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai insha Allah ce innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna. Mala ya ce yatawallawna nan wanda suke sanya shaidan ya zama musu waliyi, suna nuna ma shaidan soyayya, suna bin shaidan. Allah kiyaye mu baki ɗaya. Wata bauyan Allah ta turo min audio kamar 4 minutes ne, ta ce malam, na aure wani bawan Allah, da zan aure shi yana sallah, muna sallah, yana sallah, ina sallah, ba komai. To amma yana kasan Turai ne, yana kasan Turai, ni da shi mu haifu ɗaya. To she yanzu ya zo holidays, da ya dawo ta ce malam, yanzu haka ina maka bayanin ga tun da ya zo ban taɓa ga ya yi sallah ba, ban taɓa ga ya yi sallah ba. Ta ce abin da ya bani tsoro ma na turo audio ga, malam, yanzu haka ina maka bayanin ga tun da ka shiga watan azumi bai azumi ba. Da nake ce mai wani, ya na ga baka sallah, ban gani kana sallah asuba, ban gani kana sallah. She ce wai eh, shi wai shi ibadan shi ba cikin masallaci yake yi ba. Ya samu labari ma Qur'anin na wani ya zana. Musulmai, wato ban sani ba, in an ka hau plane aka shiga Europe, aka shiga America nan, me yake faruwa ne? Kamar wayansu zuwan su Turai bala'i ne. To ya Allah, irin wanga kaka sa ba su visa. Wayansu sun tsere, to Allah ka sa su shiryu. Irin wanda zai zo ya zauna ya ce to ya za ka yi ka san sahabbai, ya za ka yi ka san sahabbai ba su yi ma manzo Allah karya ba? Yana cikin wanda Allah ya ce innama sultanu ala alladhina yatawallawna. To Qur'anin ga fawo, Qur'anin ga wai yana gaya da matan shi ma, ya za mu yi mu san Qur'anin daga Allah ya sauko ba wani ya rubuta ba? Yana kuma gaya ma yari, yana gaya da matan shi, shi fa in yaran shi suka girma bai tilasta yaran shi, abin da suka zabi da su yi na addini shi da su yi. Samarin musulmi, wai ya je Turai ya komo. To kaga wannan bawan shaidan ne. Ina kawo muku misalai ne don ku gane su. Kamar Masussuka bawan shaidan ne. Innama sultanu ala alladhina yatawallawnahu, to irin su Masussuka kenan. Da wani kuma shagaji Masussuka yayi bayani ku fito, kai ya same ka tunkusa. Wa zai fito ma tunkusa irin ka? Duk dan sunna ya san kai dan iska ne. Duk wanda ya fahimci sunna ya san kai wa, kai dan iska ne. Ya san kai dan iska ne. To ire-iren wanda suka irin wanga maganganu ke. Allah kare mu baki ɗaya. Innama sultanu ala alladhina yatawallawnahu walladhina
والذين هم به مشركون.
Malama suka ce walladhina hum bihi mushrikun, ay walladhina hum bisababi shaytani wa ighwa'ihi lahum mushrikuna ma'a Allah. Sai sa'an nan gani walladhina hum bihi mushrikun, sa'an nan wa'anda kuma dalilin shaidan, dalilin rudanin shaidan, dalilin rudarwan shaidan, dalilin ikon shaidan a kansu yasa suka zama mushrikai. Shi yasa Allah ce walladhina hum bihi mushrikun, walladhina hum bihi mushrikun. Sai maluma wannan, maluma suka ce wannan wato duk mushrikan nan shaidan ya dumu da su kenan ko? Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul, wasu maluma suka ce wa yara ba'dhum anna dhamir fi bihi ya'udu ala man? Ya'udu ala Allah. Ya'udu ala Allah. Wai suna gani wannan damirin nan yana koma zuwa ga Allah ne, wato walladhina hum bihi mushrikun, wanda suke tara Allah da wani, ba dalilin shi ne suka tara Allah da wani ba, bi ma'ana sun tara Allah da wa? Walladhina hum ay billahi yushrikuna, suna tara Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kiyaye mu da tara Allah da wani. Na'am. Allah kiyaye mu da shirka, domin shirka shi ban duba akwai abubuwan da shaidan da ya saka, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ko da shaidan ya saka shi, kuma Allah kiyaye, ku ce amin. Shi baka tuba ba ka kai gaban Allah, to ana iya, yana tahtal mashi'a, in sha'a azaba wa in sha'a ghafara. Kamar misali, shaidan ya sa wani samarin sunna ya ta zina, Allah kiyaye, ya ta shan giya, Allah kiyaye. She baka tuba ba, baka yi abin da ya kamata ba, haka kai gaban Allah, ka san ka zo da laifi kenan ko? To an iya saboda akidanka a yafe maka, an iya kuma saboda me?
Anya saboda aqidanka a yafe maka, anya ko ba yafewa, sha jan kankare ka komo. Bi ma'ana, a ayyati halin ka shiga aljanna, ma aljanna gaba ɗaya, ko kuma a'a, ka je ka dawo. To in shaidan ya sa ka wanga, yana da sauƙi kan shaidan ya mai da kai mushriki. In ya mai da kai mushriki, in ka shiga, in ka je baka mai, baka dawowa. Allah ya kare mu da wannan. Shi yasa Allah ya ce, "Wallazina hum bihi mushrikun." Na'am, Taqiyuddin, ja mu je.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Barakallahu fika, ahsanallahu ilaik. A bayan Allah, daga nan za su ji sabuwar maganganu da irin izgili da wato mushrikan Makka suke ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da maganganun da suke yi da ba daɗi, maganganun da suke yi na jahilci, maganganun da suke yi na kafirci, maganganun da suke yi na rashin sanin waye Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin ayoyin ga za mu ga a addinance ana raddi. Mun gane ko? Ana raddi. Shi yasa nan Allah subhanahu wa ta'ala zai musu raddi. Sannan kuma za ku ji akwai kirkire-kirkire da za su yi cewa ai manzo Allah Qur'anin gama wani manzo Allah na da wani aboki, abokin ke ba manzo Allah wahayi.
Daga nan za mu gane akwai mutanen Makka sun ce manzon Allah, Qur'ani gaba da yana da wani aboki. To me shin na zuwa kasuwanci ne daga kasan Makka, to sun ce ai Qur'ani ba kowa ba ne, me shi ke kawo manzon Allah? To shi sa mun ji wannan duka da irin raddin da Ubangiji Allah subhanahu wataala zai musu. Yau azumi na da kwana 11, da ya kamata mu fara neman taimakon marayu. To sai saboda waɗansu dalilai ba mu iya mun gabatar da wannan farko ba. Mun bar an bincika muna da abayan yariya da rigan maraya duka baki ɗaya. In mutum ka ba da 500, an ya sai mai jallabiya da takalmi da komai. Sa'an nan kuma in ka ba da 500, mace kuma an ya sai mata abaya, domin mafi yawa abayan ma ke da tsada. Shi muka yi ƙoƙari muka bar aka su kai muna duka 500. Shi yasa in ka ba da 500 Ghana cedi, ka taimaka ma rigan maraya guda kenan, wanda yake za a mai tanadi da shi, a press, a ajiye, a sa cikin leda. Ranar sallah shi ma ya sa yana Allahu akbar, Allahu akbar, shi ya ji daɗi, kai kuma Allah ya ma rayuwanka albarka. Allah nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna. To.
Wani abokina na Canada. To. Jiya wai ya ji ana taimakon wasu yara.
To, Allahu akbar. Wani ya ce wai wani abokin shi na Canada, ya ji jiya ana taimako wasu yara, shi ma ya ba da kuɗi ya ce a kawo. Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya saka cikin mizani. Alhamdulillah, ina muku bayanin ga an fidda yaran. An fidda su, magana ya kare. Ko ba ka alati? Wallahi jiya da aka bata kuɗin kuka take yi. Haka ta fashe da kuka, tana zidda hawaye. Shi yasa Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya ku. Allah ya saka muku shi a cikin mizani. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.